أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. To, bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan fili na Adabul Islam, na fata idan ba a manta ba, muna ci gaba da bayani ne akan ƙa'idoji da kuma yadda akan yi wa wanda ya kasance yake da abin da muka bayyana, ko dai sihiri ko kuma sammu wanda ya kasance na raba tsakani, ko wanda ya kasance sammu na soyayya, ko wanda ya kasance irin dai waɗannan abubuwa wanda muka bayyana daban-daban, daban-daban, daban. To mun faɗi sharuɗan shi wanda zai irin wannan maganin da kuma sharuɗan shi wanda za a yi wa. To kuma bayan wannan kuma, bayan mun kawo wannan, to shine kuma muka ce insha Allahu za mu ci gaba da wato yin waɗannan bayanan. A farko dai, idan ya kasance ya zama duk waɗannan matakan an bi su, al-mu'alij, wanda wato mai yin maganin, malamin da zai yi wa yin maganin, ya ji irin sharuɗansa, kuma sannan shi wanda za a yi wa ga irin sharuɗansa, to kuma me ya rage? Sai dai kuma yin wato magani kenan. To saboda haka shi ma mun ɗan bayyana kaɗan cewa abin da aka fi shi ne duk wanda zai zauna a wannan guri wanda za a yi wannan magani ya kasance yana da alwala. Kuma idan mace ce kuma tana da, kuma za a yi ƙari na cewa lallai shigarta ta zama shiga ce ta musulunci. Kuma sannan duk wani abu wanda aka taɓa samu a Alƙur'ani ko a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko malamai sun yi bayani cewa yana hana mala'ika na rahama ya zo guri, to sai a kawar da shi daga wannan guri. Kamar a ce akwai waɗansu hotuna haka a gurin, saboda ba a sani ba. Saboda haka duk a yi ihtiyaɗi. Ko da ke wani suna ganin akwai hoto wanda ya kasance ja'izi ne a riƙe shi, akwai kuma wanda bai, wato halal ne, akwai wanda kuma ba halal ba ne. To amma a wannan matsayi, da ma wanda yake na halas ɗin da wanda ba na halal ɗin duk ana buƙatar dai a fitar da su. Sannan kuma idan akwai waɗansu ko layu ko guraye a jikin wanda za a yi wannan maganin, ko wani kambu, ba a san ƙila ko zuciyarsa ba, dogaro da waɗannan abubuwan ƙila ko shine ya jawo masa aljannun nan har suka samu damar yin tasiri a kansa, sai a fitar da su. Idan aka fitar su, alabashi idan an duba an ga cewa ba masu illa ba ne, sai a mayar masa. Amma idan an ga masu illa ne, kawai abin da za a yi sai a je sai a ƙone su. Kuma bayan wannan, har yanzu akan yi shiru, ba a yin surutu a gurin. To duk waɗannan abin da ake buƙata ya kasance dai babu komai a zuciyar shi wanda zai yi wannan karatu ko wanda zai yi wannan addu'a da kuma shi wanda za a yi wa, sai dai Allah ne kawai. Wato ya kasance gaba ɗaya da zahiri da baɗini da Allah aka dogara. Kuma dukkan wani abu wanda zai jawo tashawishi, wato jan hankali, to sai ya kasance a guje shi. Idan abin da za a ɗauke a kawar da shi ne, a ɗauke a kawar da shi daga wannan gurin. To sannan sai shi mai yin karatu ko mai yin addu'an nan ya sa gabansa yana duban alƙibla, wanda kuma za a yi wa wannan addu'a shi kuma yana duban misali kudu kenan idan a nan a Najeriya ne. Irin yadda dai shi mai karatun zai samu kunnen wannan marar lafiya na dama, wato imar wannan addu'a ɗin. A lokacin kuma ya saka ainihin wato hannunsa na dama a kan wanda zai wa wannan karatu ɗin. To insha Allahu idan aka ci gaba da wannan karatu, to dama ɗayan uku ne zai faru. Ko dai shi kansa aljanin da yake jikin wannan marar lafiya ɗin ya yi magana. Wannan ku ba zai faru ba sai lokacin da ya kasance aljanin ya zo. Kadan ya zo, To fa wannan mutumin marar lafiya ɗin a sannan shi ba shi ba ne. Aljani shine zai zo duk ya amfani da gaɓoɓin jikinsa gabaki ɗaya, bakinsa ne da idonsa ne da hannunsa ne da dukkan jikinsa. A lokacin da aljani ya zo, da za a ɗauki itace a ta dukan wannan mutum, ba zai tasiri gare shi ba. Wanda ko idan da ba da mutum ne kawai haka, to da mutuwa ma zai yi. To saboda haka sai a san yadda za a yi shi wannan aljani wanda ko dai a fitar da shi. To idan ya kasance aljanin nan wato ya kasance ya zo, to abin da za a yi kawai shine tambayarsa za a yi. Sunansa, me addininsa, kuma musulmi ne, wato menene addininsa, kuma sannan dan kansa ya zo shiga ko wani ne ya turo shi. Kadan ya kasance daman dan kansa ne kawai ya shiga, wannan ba za a ce ai sammu ba ne, tun da yake saboda ko dai saboda wata sha'awa ce, ko dan saboda jin haushi, ko dan ramuwar gayya. To ko kuma a'a, wani ne ya turo shi, bai ma san dalili ko manufa ba, ko aljani ɗan uwansa, ko kuma a'a, mutane ne waɗanda suke amfani da su suka turo su. Mun sha samun irin waɗannan halulluka. Akwai wani lokacin da za a samu cewa aljanin ne su, aljani ne ɗan uwan aljani zai turo kuma aljani kuma har yanzu, saboda cewa ya yi ƙoƙarin shi ya ga cewa ya zauna a jikin wannan mutum, amma kuma ya kasance mutumin nan ko mai ƙoƙari ne ko kuma a'a, an yi addu'a an fitar da shi. Kamar yadda muka samu a jikin waɗansu mutane wanda ya kasance aljanun nan suka fita, misali wajen su su uku. To bayan da suka fita suka koma Madina suka zauna, amma kuma daga baya sai suka haɗa waya da wata aljana a Rijiyar Lemu, shikenan suka turo ta. Da suka turo ta, shikenan daga baya ta zo take cewa ita wallahi bata san abin haka ba ne, a rufe aka bata. Ita da ta san daman wato wannan zama a masifa za ta yi, da ba za ta yarda da wannan turo ta da ake ba, amma za ta je ta gaya musu sun cuce ta, za ta je ta shaida musu. Shikenan ku ta yi tafiyarta. To amma ta ba da wa'yansu labaran har yanzu masu amfanin gaske, wanda ya amfani wannan marar lafiyar, wanda ta kai shekara da shekaru, wajen fiye da shekara 10 tana cikin masifa, amma kuma cikin ikon Allah ta dawo lafiya ƙalau, babu sauran komai. Da ba irin abin da ba a faɗa ba, an ce alsa ne, an ce wane ne, an ce wane, duk ba abin da ba a faɗa ba, an auna. To amma kuma daga cewa sun tafi, shikenan ba ƙara ko ciwon kai ba ƙara jin cewa ta yi ba. To akwai irin wannan misali ne na cewa su kansu aljanu suna iya turowa aljanu 'yan uwansu. To saboda haka idan ya kasance wani aljanin zai ce to ai shi aljani wane ne ya turo shi, saboda haka shi ko yana jin tsoron wannan, kada ya kasance idan yanzu ya fita ya bi wannan umarni, ya kasance kuma su haɗu da wancan aljanin ya je ya halaka shi, ko kuma a bokawa da ne ya turo ni, yanzu idan na fita to ni kuma kashe ni zai yi. To don haka a wannan lokacin sai ka koya wa aljanna, in dai musulmi ne to shikenan, sai ka nuna cewa ai musulmi babu yadda za a yi kafiri ya samu galaba akan musulmi, kuma ka bashi addu'o'i shi kansa aljanu. In ba musulmi ne ba kuma ka musuluntar da shi, ka ga nan ka samu lada kenan. Saboda mutum ɗaya shirya da kai ya ma fa a baka dukiyar duniyar nan gabaki ɗaya. A nan ne Ibn Taymiyyah yake ganin cewa ai wannan ka yi addu'ar da za ka fitar da aljani jikin mutum ya ma fi ka ɗauki takobi ka je ka yaƙi mutane, saboda dukkaninsu jihadi ne, amma kuma wannan jihadin ya fi. To saboda haka idan ya kasance kenan wato aljanin ya zo, idan bai zo ba kuwa, to ko dai wannan hali ɗaya ke. Hali na biyu kuma, ko dai ya kasance marar lafiyan nan bayan an wato yi masa addu'an nan, ya kasance ya ce ko a sanda ake masa yana jin kansa yana ciwo, ko kuma ƙafafunsa suna ciwo, ko jikinsa yana a ciwo, ko wani guri nasa yana ciwo, ko daman ciwon da yake yi ko ya ƙaru ko ya ragu. To wannan shaida ce dai lallai akwai aljanun, ko dai ya kasance masu irin taurin kai ɗin nan ne, ko kuma a'a, ba a karanta wani abu wanda zai ba su wahala ba ne, shine sa wato ba su yi magana ba. To da wannan sai a sake dai, sai a ci gaba kuma da wato karantawar, amma kuma a nan sai a ba da waɗansu shawarwari A nan ne idan mutum ya iya karatu, mara lafiya nan ya je ya riƙa yin karatun Alkur'ani, a gaya masa surorin da zai karanta. Idan kuma ya kasance bai iya karatun ba, to a sannan kuma sai a ce da shi to shi kenan ya samu kaset kaset hakan nan yana sauraro kamar sau uku a rana. Ana iya karancewa ita wannan ruƙuya ɗin nan wacce muka karanta a cikin kaset ɗin ma gaba ɗaya ya zama yana sauraro. Ana iya ta karanta Ayatul Kursiyu a kaset ɗin irin yadda dai zai kai awa guda ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa, irin wanda zai riƙa sauraro safe da yamma. To idan kuma ya kasance an karanta, an yi addu'ar, amma kuma bai ji komai ba, to sai a sake komawa a tambaye shi dai, wato a sake bincikensa a ji shin da gaske ne kuwa akwai alamun waɗanda ya kasance akwai alamu waɗanda za a iya cewa wannan mutum lalle akwai aljani a jikinsa ko akwai sammu a jikinsa. To idan aka sake dai tambaya, aka sake bahasi, ba a samu, to a tabbatar da wannan rashin lafiyar tasa ba ta aljanu ba ce, ba ta sammu ba ce, kila kuma ba ta maita ba ce ma, don wannan sai a tafi asibiti. In kuma akwai wani abu da za na jike-jike da aka saba na gargajiya sai a yi kawai, amma ba irin wannan ba ne kenan. Don wannan a gane a shaida mu, wato irin waɗannan cutoci daban ne suke. Cutocin da za a warkar da su da Alƙur'ani, kowace Ƙur'ani zai warkar, amma dai wacce take gagara koyon da za a warkar da ita da Ƙur'ani ita ce wacce ta shafi aljanu, ta shafi sammu, ta shafi maita, ta shafi wani abu dai daban, amma ba abin da ya shafi daga jini ne yake ko kuma daga wani ƙashi ko daga tsoka ko wani abu ba, ko kuma ita ƙwaƙwalwar kanta. To irin alamun da za a iya ganewa wannan mutum yana tare da, wato idan mun ce jimla ga baki ɗaya, kamar irin yadda muka yi bayani a cikin littafin na As-Sarimul Battar na wato na Wahidi Abdulsalam, a inda muka yi bayanai waɗanda suka shafi har daban-daban daban-daban daban irin sammu da aka yi har kaman guda tara. To wannan sammu da muka yi ɗin, wato har kaman guda tara, to mun yi bayani cewa abu ne wanda ya kasance daban-daban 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 daban guda tara ɗin nan. To amma wato mun ce akwai sammu da aka yi saboda akan yi saboda raba tsakani, akwai wanda aka yi saboda soyayya, akwai kuma wanda aka yi kuma sammu wanda yakan sa mutum wato ya riƙa zaton abubuwa, yana ya ga abu amma bai tabbatar da shi ba, wato kamar dai zato hakan nan ko kuma takhayyul, wahami hakan nan. Mutum ya riƙa ganin mutum ka san shi amma ya canza maka, ko kuma ka ga mutum ya zama kamar wata dabba, ko ka ga kamar da irin dai yadda dai masu rufa ido suke yi, ga abu ga shi, misali kaza ce, ka ga cewa kuma an maida ita hankici. Ko da ke wannan irin wannan ba a yi masa irin wannan karatu, ko da kai irin wannan karatu ba zai ba, don saboda wannan wa a saurin hannu da dabara ne isa ake irin wannan din. To ko kuma a zo maka da abu ka ga cewa wannan abin ya canza, ko kuma a mace ta ga mijinta kullum siffar tana canza, ba ta da lafiya amma ta kamar yana mata dariya, sai ta kamar bai damu ba. Nan ko ba haka ba ne, aljanna ne yake sa yake canza irin waɗannan kamannin. To akwai kuma a sammu da aka yi saboda mutum ya zama cewa shi dai baya son ma zama cikin jama'a, baya son magana, shiru shiru shiru, ko an taru gunsa ya tashi ya koma wani guri can shi kaɗai ya zauna. Ko kuma a sammu na murya, ka riƙa jin kamar ana kiranka ko ana magana da kai. To akwai kuma sammun da aka yi na saukarwa da jini ga mace, akwai kuma sammun da aka yi saboda a hana mace aure, ko kuma wanda za a yi saboda, to shi wayannan dai su ne dai kamar abubuwa guda taran kenan. To saboda haka muka yi, to a jimlace idan ba mu bi dalla dalla ba, to kowanne wanda ya kasance yake cikin irin wannan hali yana da koyaushe mutum yana da hali iri biyu, ko dai kana bacci ne ko kuma idon ka biyu. To idan idon ka biyu ma akwai tambayoyin da za a yi maka a fahimta, ko akwai irin abubuwan da kake ji wanda ya sha bamban da mai lafiya. To idan aka sami irin wannan, ko da biyu aka samu daga ciki, za a tabbatar kai wannan mutum dai lalle akwai alamar ko dai akwai sammu jikinsa ko kuma akwai aljani a jikinsa. Mutum ya kasance baya iya yin bacci, wato yana da cikin alamun da za a gane a san da mutum idansa biyu kuru-kuru, amma ga waɗansu alamu sun saɓawa da na mai lafiya.
Mutum ya zama cewa ba wani abu ba ne amma ya kasa yin bacci, kowa yana yin bacci amma shi ya kasa. Ko kuma damuwa haka kawai da mutum ya riƙa jin damuwa ya rasa abin da yake damunsa kuma. To sannan kuma mutum ya riƙa yin mafarki mai firgitarwa, ko kuma mutum ya kasance yana ganin wato dabbobi a cikin baccin nasa, kamar a ce kyanwa ko karnuka, ko kuma ya ganin raƙuma, ko ya ganin macizai, ko kuma zakuna, ko ya ganin irin su dila haka, ko ɓeraye da sauran irin su dai haka. Ko kuma mutum ya kasance idonsa biyun amma kuma ana jin haƙorinsa ma yana ƙara, yana cizon haƙorinsa. Ko kuma mutum ya riƙa yin dariya, ko ya riƙa yin kuka, ko ya riƙa yin ihu a cikin baccinsa. Ko kuma ya kasance mutum idan yana bacci yana nishi mai ƙarfin gaske. Ko kuma mutum yana cikin baccin amma ga cewa ya tashi, ya tashi kawai yana tafiya, amma shi bai san yana tafiyar ba. Wanda yake tare da shi zai ga cewa wannan ai tafiya yake yi. Kila ma ya fice da cikin gida ya tafi kan titi, shi bai sani ba. Ko kuma idan mutum ya ce ai yana ji a cikin baccinsa kamar yana faɗowa ne daga sama, wato yana mafarkin kamar faɗowa daga sama daga wani guri mai nisa. To duk waɗannan alamu ne waɗanda suke nuna cewa eh, lallai akwai alamar aljani a jikin wannan mutum. Ko kuma mutum ya gan shi a wata makabarta ko a wajen tara shara ko a tafarki wanda hanyar nan ba kowa akan hanyar, ya mafarkin ya gan shi haka. Ko kuma ya ga waɗansu mutane da wata irin siffa mai ban tsoro, kamar ya ga, wato ya gansu kamar tsayinsu ya wuce na yadda ake tsammani, ko kuma gajartar ta kai abin mamaki, wato ya gansu gajeru duk duk ko kuma dogaye zalo-zalo hakan nan. Ko kuma ya ga mutane waɗanda ya kasance ko baƙaƙe, ko kuma ya ga waɗansu dai haka halitta hakan nan kamar mutane kamar ba mutane ba. To waɗannan duka irin abubuwan da ake gani, wato wannan kamar fa a bacci kenan. Wato ina jin da na ce na faɗake ne, to wannan na bacci ne. To na faɗaken kuma shine mutum ya riƙa jin kamar wato ciwon kai mai tsanani, ba kuma tare da wani dalili wanda za a danganta da shi ba, ba wani aiki yayi ya gaji ba, ba kuma wani ciwo ne a jikinsa wanda sa masa wannan ciwon kan, ba wani mura bace, ba sanyi ba ne, amma yana fama da ciwon kai, kuma duk hanyoyin da za a bi na magance wannan ciwon kai ya ƙi ya warke. Ko kuma mutum ya ji cewa shi baya son ma sallah, baya son zikiri, baya son duk abin da ya shafi ibada. Ko kuma mutum ya zama cewa haka kawai yana zaune, shi gashi a zaune a nan ana magana da shi amma kuma hankalinsa yana can a wani gurin, ko da yaushe mutum ya zama haka. Ko kuma ya zama mutum ya zama ko da yaushe shi baya son zama wato cikin jama'a, sai dai son shiru, baya son magana, shiru shiru, ko kai mar magana sai ya maka shiru. Ko mutum ya ji cewa yana cikin kasala, ko kuma ya kasance yana yin farfaɗiya, ko kuma ya kasance ya riƙa jin ciwo a wata gaɓa daga cikin gaɓoɓinsa. Kuma duk irin yadda za a yi a yi maganin, maganin ya ƙi, wato maganin bai tasiri ba. To, saboda haka waɗannan suna daga cikin irin alamun waɗanda za a sake tambaya. Idan duk ka yi waɗannan, ka yi aljanin bai zo ba, kuma sannan mutumin nan bai ce yana jin wani abu daga cikin abin da ka tambaye shi ba, kuma gashi ka yi wannan karatu ko ka yi wannan addu'a, to sai ka sake bin sa kai masa tambayoyi don ka gane ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa waɗanda muka faɗa. To kuma daga cikin irin alamu idan an ce na farfaɗiyan ne, mutum ya kasance kawai yana ba zato ba tsammani kawai a ga cewa ya faɗi ya kuma suma a tsakiyar hanya ko a gida ko a kowane guri dai abin in ya kama shi, to wannan a tabbatar cewa irin wannan yana da farfaɗiya kenan. Ko kuma a ga cewa launinsa ya canza, ko kuma ka ga kamar wato a cikin idonsa waɗansu, yana yin wani irin kallo kamar kallon matsoraci. Ko kuma ka ga cewa yatsotsinsa ma sun sansandare, a ga kuma kamar alamar wani kumfa-kumfa yana fitowa daga bakinsa. Wani lokacin kuma a ga cewa yana cizon wato harshensa.
Mai yiwuwa ma ya ciza harshen nasa har ma wato ya gutsire shi, ko kuma ya kasance ya riƙa jin wato hajijiya, ko kuma ya kasance ya riƙa jin kaman waɗansu abubuwa suna tafiya a cikin jikinsa. To duk irin waɗannan waɗansu alamu ne aka ce na wato na wannan mutum yana da ciwon farfaɗiya a gare shi, ko kuma duk wani abu da ya gani hakan nan, wato ya riƙa jin kaman ko jin tsoronsa, ya ji dandanan wato wannan abin ya firgita shi. To duk irin waɗannan dai suna daga irin waɗannan abubuwan waɗanda mutum marar lafiya yakan ji na gaba ɗaya kenan. To da muka bi waɗannan alamu, akwai wani malami wanda ake cewa wato Majadi Muhammad Ashuhadi. Majadi Muhammad Ashuhadi shine ya bayyana wannan. Kuma wani abun mamakin shine kusan kowane littafin da ka ɗauko, kowane littafin ka ɗauko na yanzu ne da na da dai, abin da shi ne dai babu wani, sai dai kawai a yau da kullum ta sa kuma ka gano wani abu daban. A yau da kullum akan gano wani abu daban. Wani abun mamaki wanda muka taɓa gani, wanda ba mu taɓa gani a cikin waɗannan littattafai ba, shine akwai daga cikin wata da ake yi mata irin wannan addu'a, ga shi aljani ko kuma aljanar ta zo, kuma an yi mata irin wannan tambaya, an tabbatar aljana ce. To amma kuma wani abun mamaki sai kuma ta zama wannan aljanar sai ta zama kuma 'yar uwarta ce, yatta, wacce ta mutu shekara 2, ta ma bar mata ma 'ya'ya guda huɗu ta riƙe mata. Amma kuma gashi kuma ta zo a siffar aljana, ta ce ita uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wannan, kuma ta mutu. To saboda haka wannan a aljana za a ɗauke ta ko a me za a ɗauke ta? Gashi ta mutu kuma, amma kuma ta ce lalle lalle ita ce. An yi juyin duniyan nan ko dai canza suna ta yi, ƙarya take, ta ce a ita wallahi sunanta kenan. Ta faɗi sunan waccan, wato sunan wato ‘yar uwar wannan matar, wato Halima. To wannan yana da abin mamaki, wannan wani abu ne sabo wanda lallai ya kasance kuma mu tashi mu yi bincike mu gano meye sanadiyar wannan. Kuma har yanzu matan nan tana nan bata warke ba, don kuwa saboda waɗannan abubuwa ɗin ba su dilta wannan, ba su yi bayanin irin waɗannan abubuwan ba. Kuma ga aljanan nan tana tare da wannan mata, kuma ba ta cikin hankalinta, kuma ta ce ba za ta fita ba, har ma rantsuwa ta yi, kuma ta ce kuma ‘yar uwar wannan ɗin ce. To ba shakka irin waɗannan su ne kawai irin abubuwan da za a ce ake samu ƙari haka kullum kullum. Kuma kowane malami yakan yi wato ƙoƙari ne ya bayyana abin da ya fahimta a lokacin da marasa lafiya suke zuwa gare shi. To waɗannan dai su ne abin da muka bayyana a yau, da fatan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon ci gaba da yin waɗannan bayanai. Kuma an riga an yi bayani kan irin abubuwan da za a yi a samu lafiyar dama, kuma an faɗi irin addu'o'in. Da fatan cewa Allah Ubangiji ya ba mu lafiya ya kuma ba mu zaman lafiya. Wanda duk suka taimaka wannan shiri ya sadu da ku, waɗanda ake ganin su a rubuce da waɗanda ba a ganin su, masu kula da injina da kyamara, da masu sarrafa hotuna, da masu kula da wannan filin, dukkan gabaki da shi mai shirye shirin da duk waɗanda suka yi wa shirin jagora, muna fatan cewa Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya biya musu bukatunsu.